Yanzu nan ayatin layi kake kwamadin nan yake yi, amma kai ban taɓa tunanin dan tambaye ka ₦10 ka watsa min ƙasa ya ba. 10 na ce ka ban sai fiya wuta ka ƙi. Ni da gani ne idan na kama ka na gama komai a duniya.
Ka tafi bulayi. Ka kama bulayi, ka kama gari. Domin ni kana yanzu wannan na yi budget ɗin ₦10 nan.
Ah, Fabula.
Allah ya ja.
Sorry da gida. Kai gaba ɗaya na kun zo kun yi.
Wallahi muna nan ne ba.
Ɗaya shi ne.
Ga yi sallah guda amma ka gan mu nan. Ba mai wannan ₦10 ce zai zo ya ta min da hankali akan ta, kuma ni ma na yi budget
Ku yanzu ba ku da labarin Umar Cote d'Ivoire gobe zai dawo. Kun zo kun tsaya kuna wani ta tabbaki.
Yo, waye Umar Kwadabuwa? Ko Umar Kana ne ka dalla wai?
Faɗa.
Kai ba shi Umar Kwadabuwa na farko ne? Kai ka sanyewa.
Ba ka da labarin mutumin nan mai taimakon talaka, mai duk shekara sai ya tara matasa ya ba su aikin yi? Ba ka da labarin wannan? Ko ta baka san shi ba.
Umar Kwadabuwa.
Baka san Umar Cote d'Ivoire ba?
Dalla
A ina yake?
A ina yake? Ga gidan su nan daidai filin asalin ƙasar filin asalin, ga gidan shi na nan, matasa za ga inda ya dawo. To gobe ku zo ku gani.
Ba ka da hotonsa ka nuna mana?
Ina da hoton.
To nuna mana.
Bara in je in karɓo waya na yau, zan koya musu ka.
Kana ganin gobe in dai muka zo za a apply ɗin mu.
Sai dai in baka je ba.
A to in da haka kai.
Ni fa ka wa nake dalla wani da.
Bara in karɓo waya ta nuna ma.
Zai ka karɓo mu gani dan mu tabbatar da maganar ka. Ba ka zo ka raina mana hankali ba da zancen banza da nan.
Allah ya kafa zan mai. Wallahi Allah ya kafa zan mai.
Ni fa yanzu ba zan ɗan samu wani ɗan ruwa mai sanyi in ɗan yi shopping na. Ni yanzu ma ya bari daga ina gida zan je ko ɗan ruwan randan nan ne in samu tun da fiye wajen ya gagara.
Ka goma na aka gasho mu ya mu karu sai dai da ba a karuwa da kai.
Wannan ₦10 an yi wajen ɗin ka na gaya ma tuntuni.
Yawa, assalamu alaikum.
Aka dawo?
Na dawo, ai so nake in nuna wannan kuskuren shi.
To nuna mana shi mu gani.
Ka ga hoton shi? Umar Cote d'Ivoire, a ce baka san shi ba kana Tudun Wada? Mutumin mai taimakin talakawa.
Wanda
Duk Tudun Wada in dai ya dawo a Cote d'Ivoire yake aiki, wani kamfani ne suka ɗauke shi.
Ka ce comedy, Umar comedy za ka ce mu.
Gaban waya na.
Yanzu ƙasar waje yake zuwa kenan.
Ban waya na ba, haba malam Bala.
Ai mutumin kirki ne wannan.
Ba kai fa ka ce mutumin banza ne, baka san shi ba.
Kai fa ba da ban ba da ba zan baka wayan nan.
A'a, yanzu ai ba za a yi haka ba. Yanzu ban waya na.
Da ya mana yanzu ba shi wayar ba shi.
Ban mana.
Ba shi.
Yanzu dai in Allah ya yarda gobe idan ya dawo.
Ka ba shi.
Na Allah ne wannan, ba zan baka.
Idan an Allah ya yarda gobe idan ya dawo, ku zo mu je, insha Allah zai ɗauke ku aiki.
A wai gobe zai dawo?
Gobe zai dawo. Sai an jima ku.
Da fa zagi ne zan fa ina mai kallon tsinanne a da abun alheri ne.
A mutumin arziki.
Allah fuska ita munafukai ce.
Ai kaga tun da dai yanzu ma ba wani abu yake kawai ga wata shawara. Na ga ma mu haɗa ilahirin namu kawai mu je kai gidan nan mu tare mu jira zuwa lokacin da ya jira ya fara da mu ma mu samun namu da auki.
Allah ko?
A rafi ko kai ya ka gani?
Kai wannan. Ka san fa yawancin masu ƙananan kai ba su da hankali. Amma kai dai.
Zamu yana ba da wuta. Wannan ita ce shawara kawai malam.
Mu je.
Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku san bada mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yada wannan ɗauka. Dai kenan.